Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci da farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka rubuta muku a cewa za mu kawo muku hira da tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano, kuma shine tsohon shugaban Kwankwasiya na jihar Kano, a Alhaji Hamisu Ado Nama, wanda kowa ga bibiyar kafafen sada zumunta da kafafen yaɗa labarai suna ganin irin tiritirin da yake da wannan tafiya ta Kwankwasiya da kuma ganin ta kai gaba har lokacin da suka zauna a PDP da kuma Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya dawo da su wannan tafiya ta Kwankwasiya. Sunana Nazir Goron Dutse da ke tare da ku a daidai wannan lokaci. Muna tare da shi Alhaji Ahmad Sado Nama, tsohon shugaban jam'iyyar PDP a jihar Kano. A mataimaki kenan zan ce. Alhaji, mune maka barka da shigowa.
Yau assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To Alhaji, mutane da dama sun yi nukusanin ganin ka a ga tattaunawa, sai dai a ga ɗan bidiyo ko yin magana kaɗan in short tana fita. To mutane da dama sun nemi a ce Alhaji Hamisu Ado Nama mazaɓanmu kuma shugabanmu a wannan mazaɓa, a ce shi ma ya shigo wannan kafa ta mutum muryar Kwankwasiya. Za mu ɗan fara gashi dai yau zan ce Allah ya shigo da shi, kuma muna fata za ku ji daɗin yadda za mu tattauna da shi. Alhaji, an zauna a PDP lokacin da jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar NNPP, ko ba ku biyo jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ba? Ɗan taƙaice za mu so me yana ku biyo ba jagoran ku da kuka raba gari a wannan lokacin, shi ya zauna a NNPP, koma NNPP, kuka zauna a PDP.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Kamar da ka shina, gaskiya ne, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shugabanmu ne kuma jagoranmu ne a tafiyar siyasa baki ɗaya. Da lokacin da muke a cikin jam'iyyar PDP tare da mu shi gaba ɗaya, ainihin bisa ƙarƙashin jagorancinsa da kulawarsa, ainihin muka zama shugabannin ita jam'iyyar PDP. A ƙa'ida ita jam'iyya idan aka zaɓe ku a matsayin shugabanni, kuna da tsawon lokaci wanda doka da tsarin mulki ya ba ku dama har sai kun cika wannan ƙa'ida ta wannan lokaci. Don haka an zaɓe mu za mu shekara 4 a cikin ita jam'iyyar PDP a matsayin shugabanninta. Hakanan kuma ragowar zaɓuɓɓuka na gaba da ya rage, za a yi zaɓe na zone, a yi zaɓe na jam'iyya na ƙasa. To daga lokacin za a yi zaɓe na zone, son zuciya ya fara fitowa a cikin wannan al'amura na jam'iyyar PDP daga shugabannin jam'iyyar PDP a matakin ƙasa baki ɗaya. Wanda wannan isanya wanda ba sai mun ta maimaitawa ba, kowa ya san me ya faru wanda har ta kai ga shi jagoran Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya fita ya bar jam'iyyar PDP. Kamar da aka shina, ita jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai platform, amma Kwankwaso mai yauwa, wacce take da wato tsarin doka ta ainihin ƙasa baki ɗaya, kuma tana kan constitution na jam'iyya da na ƙasa baki ɗaya.
Wato mai tsari.
Amma a gefe akwai ita movement namu na Kwankwasiya, wanda shi Kwankwasiya wani movement ne, wata aƙida ce wadda take wanda jagoran Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yake jagoranta mu akan irin wannan kyawawan manufa da kyawawan aƙida. Ita kuma aƙida ta Kwankwasiya manufa ce duk mutum nagari yana buƙatar, wanda kuma yake da kishi na al'umma, yake da kishin ƙasarsa, yake kuma son a kyautata wa mutane musamman talaka na ƙasa. Wanda ke da kishin zama cikin mutane masu amana, yake da ƙoƙarin kwatanta amana da gaskiya a cikin al'amuran siyasarsa. To aƙidar Kwankwasiya, in dai kana da wannan ɗabi'u, to aƙida kana cikin aƙida ta Kwankwasiya. Don haka a kowace jam'iyya ma in dai kake, in dai kana da wannan aƙidar, to saboda haka kana da aƙidar Kwankwasiya. Saboda haka a cikin jam'iyyar PDP da cikin jam'iyyar APC, waɗanda za ga wani dalili ya sa suna cikin jam'iyya, amma suna da aƙida ta Kwankwasiya. Akwai waɗanda ma ba su da kowace jam'iyya, suna da aƙida ta Kwankwasiya saboda sun gamsu cewar aƙidar Kwankwasiya kyakkyawar aƙida ce wacce duk mutum na gari na so ya hau kanta ya tafi a kanta. Shi sa ita aƙidar Kwankwasiya ba ta da ƙyama, ba ta da wani abin da sai ka ga kullum symbol ɗinta na misali ka sa jar hula, in mata ne su sa jan mayafi da sauransu. Ba inda kake shakka ka shiga ka ce kana jin kunyar a ganka da alamar Kwankwasiya a kanka. Kuma ko wata mu'amala ce sa ka tafi zuwa wani gari, za ka ga yadda ake marmari, ake sha'awar ka kusanci ka. Inda wani abu na shugabanci ko na amana, sha'awa ake yi tare da kai saboda kana da ɗauke da wani symbol da yake nuna kai mutumin kirki ne.
Ko wani abu ne ya same ka akan hanya ko akan abun hawa, za ga in dai da jar hula kanka, ƙoƙari yake a tsaya a taimake ka, saboda an san kai mutum ne nagartacce. Don haka ita aƙidar Kwankwasiyya ba sai da ainihin jam'iyya ba.
Ba sai da jam'iyya
Don haka ko lokacin da ainihin aka yi wannan nan, gashi doka ta zaɓe mu akan za mu cika waɗannan shekaru. Don haka jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sai ya ba mu dama, ya ba mu zaɓi. Ya ce to shi dai yanayi ya yi, kuma mu ma mun zama shaida akan cewar lokaci yayi da zai bar jam'iyyar PDP ya kuma tafi ya kafa tasa ma jam'iyyar ko ya shiga sabuwar jam'iyya domin ainihin manufofin da yake da su ya samu dama aiwatar da su. Don haka mu yanzu ga doka da constitution na jam'iyya ya ba mu, muna da nauyi irin na shugabanci. Sorry. Saboda haka ko dai mu zaman mu a ciki mu sauke wannan amana da nauyi da aka ɗora mana don kiyaye wannan shugabanci, ko kuma wanda suke da ra'ayi suke ganin za su bi shi, su bi shi, amma a shawarwarin da ya ba mu, ya ce kada mu yarda mu yi abin da zai zama cewar kamar ya haifar da wata matsala a cikin tsarin tafiyar mu ta Kwankwasiyya gaba ɗaya. Wannan ya sanya wasu da yawa daga cikin Shugabanni suka yarda suka riƙe wannan tsari na shugabanci, saboda runduna ce gaba ɗaya tun daga matakin mazaɓa, an zaɓi shugabanni a matakin mazaɓa, an zaɓe su a matakin local government, an zaɓe su a matakin jiha.
Shugabanni kenan.
To waɗannan ɗaruruwa da dubbannan mutane da ake jagorantar su, idan kai a matsayinka na shugaba da kake jiha ka ɓalle ka ce ka bari, tamkar ka sake su ne a hanya, babu zancen wani abu. Wannan ya sanya muka tsaya muka yi ta nazarce-nazarce, muka yi ta duba al'amura a hankali a hankali. Bari dai wannan lokacin mutane shine suke ta ganin ina muke ne, ina muka tsaya, menene abin da ya faru. To a wannan lokacin muna ta tattaunawa, muna duba abubuwa na doka da ƙa'ida da wasu abubuwan da ya kamata, me ya kamata ma mu yi. To wanda ƙarshe dai zuwa yanzu da muke magana nan, muka gama conclusion ɗin abin da ya kamata mu yi, muka zo daidai gaɓar da muka ga ya kamata mu haƙura da jam'iyyar nan ta PDP, mu zo mu shiga cikin tawagar ainihin jam'iyyar NNPP. Wannan shine duk tsawon lokacin da muka ɗauka muna ta shawarwari ne, muna tuntuɓe-tuntuɓe, muna duba kuma ƙa'idar doka da dukkanin abin da idan za mu yi shi ya zamana ba zai haifar da wata matsala ba. Domin duk abin da za ka yi ya kamata ka ƙiyasta, ka duba ka gani me riba a cikinsa, in kuma da faɗuwa, me faɗuwa a cikinsa, domin ka kauce wa abin da zai zame maka ainihin Matsala a cikin al'amuran.
Matsala.
To wannan shine abin da ya faru, shine abin da ya sanya a kuka gan mu cikin wancan yanayi da wancan zama da aka yi. Amma muna tare da aƙidar mu dama ta Kwankwasiyya, ko da muke a cikin jam'iyyar PDP ɗin, muna nan ɗabbaƙe da ɗabi'ar mu ta Kwankwasiyya. Da yawa daga cikin mu za ga wasu al'amuran suka kama idan za a yi gundarin na Kwankwasiyya, sai mu shiga mu yi. Misali kamar ni, tun kafin ma mu zo ga wannan lokacin da muka ce mun fita mun bar jam'iyyar PDP ɗin, duk wani activity da ya shafi Kwankwaso da Kwankwasiyya ina shiga ne, domin ni na yarda ita Kwankwasiyya wata aƙida ce wadda a kowace jam'iyya ma nake zan iya tafiya da aƙida.
Kai abinka.
Don haka idan abu ya shafi na ga za a yi wani abu, wani program na Kwankwasiyya, zan tafi na je ne abuna.
Ba ruwanka.
Babu ruwana, amma ban da katin jam'iyyar NNPP a wannan lokaci. Saboda haka kawai, amma dai in ka gani ka ce da ni ko a ina nake, ka ce da ni Kwankwasiyya, ko a gaban waye, zan ce maka amana. Saboda haka yauwa, kuma Ni ban taɓa yarda na rabu da hulata ba.
Ƙungiya ce ba jam'iyya ba.
Ko taro za a yi na jam'iyyar PDP zan je da hulata.
Ta jar hula.
Ta jar hulata, saboda ai aƙida ta ce.
Connect meeting aka shiga.
Ko wane irin meeting za a shiga, zan shiga da hulata ta Kwankwasiyya domin ina gaya wa su mutane su gane cewa ni Kwankwasiyya aƙida ta ce.
Na'am, na'am.
Amma a jam'iyya tun da ina nan a PDP har izuwa ran da ko muka zo muka ce mun bar ta.
Ko ba ka ganin wata ƙyama ko wani abu in ka shiga da jar hula, irin a ce kai wannan ya ban mu, ko kuma me yake kawo shi lamarin mu ko da kana cikin shugabanci?
Eh to ai wato shi ita in dai an ce kana kan abu naka, ka yarda da abin da kake yi kuma ka yarda wannan abin gaskiya ne. Ka yarda kai ba wani abin ƙyama a cikinsa. Saboda haka ai babu ruwanka da zancen waye zai ce da kai kaza. Kullum abin da ake so ɗan adam ya zama a kai shine ya zama duk abin da kake kana da manufa kuma kana da dalilin da yasa kake yin wannan abu. Saboda haka tunda na yarda ina da manufa kuma ina da dalilin da yasa zan yi wannan abun, bani da wani tunanin waye zai ce ne masa kaza, waye zai masa, babu abin da ya shafe ni. Ni dai ina gaya maka aƙida ta Kwankwasiyya. In ka ga za ka yi hulɗa da ni a haka, ka yi hulɗa da ni. In kuma kana ganin kai ba za ka yi hulɗa da wanda yake da aƙidar Kwankwasiyya ba, shi kenan sai ka ƙyale ni. Sai.
Harka ta.
To, a gurguje, duba da yanayin lokaci da yake duba mu, ya ka kalli wannan shirin da ka ɗauka, zan ce ya ka tunkari, za a tunkari zaɓen gwamna a cikin 'yan minti 2 ko 3?
To, alhamdulillah, in Allah ya so ya yarda, a zaɓe da muka yi na farko ya nuna dama can kuma mu mun san ainihin jihar Kano da al'ummar jihar Kano sun gamsu da jagoranci na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da aƙidu na Kwankwasiyya. Saboda haka ba komai ne jawo nan ba, irin ayyuka na alkhairi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wa jihar Kano, irin ayyuka da ya ɗora ya taimaki al'ummar jihar Kano, 'ya'yan talakawa da a kowane ɓangare na rayuwa, ilimi, lafiya, noma, kiwo, empowerment, wato mana samar da ayyuka na yi, kulawa da rayuwar mata, kulawa da rayuwar matasa, dukkanin project na canja taswirar jihar Kano, tattalin arzikin jihar Kano, kowane sector na rayuwa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ƙoƙari ya inganta wannan rayuwa. Don haka da ya tafi haka, fatan shi ne a ɗora a kan wannan tsarin. To muka samu akasin wani abu wanda ya zo ya gaje shi, wanda muna ganin da daga cikin mu yake, amma shi wani dalili, wani ina da wani dalili da yake da shi, ya zo ya canja gaba ɗaya tsarin, ya fita daga cikin tsarin, ya tashi da kan policy ɗin da ake da shi da abin da aka ɗora jihar Kano a kai, wanda da Allah ya sa ya ɗora a jihar Kano, wallahi yanzu da jihohin duk da suke Najeriya, jihar Kano tana gaba da su a wasu abubuwan. Ko Lagos ake takama da ita, sai dai wataƙila ta fi ma wani abu, mu fita a wani abu. To amma aka samu akasin wani abu da lokaci taho, tunda kun doka da abin da ta ba da dama, wanda kamar da kusha 2019 lokaci ne da za a aka yi zaɓe. Mutanen Kano sun nuna gamsuwarsu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar gwamna da aka zaɓi Abba Kabir Yusuf shi ne ya ci zaɓensa a 2019. Duniya ta shaida wannan, ba sai mun yi doguwar tattaunawa ba a kai. Saboda haka amma aka fi amfani da wasu damarmaki, aka zo aka yi abin da aka yi. Kuma cikin taimakon Allah gashi yau ɗin kamar yau aka yi al'amarin, gashi Allah ya kawo mana wani lokaci za a sake wani abu. Don haka a wannan lokacin sai mutane suka ci ƙudurin cewa suna so su tabbatar da wannan aƙida. Don haka mutanen jihar Kano sun zama irin abin da Bature ke cewa ever ready.
A shirye suke.
A shirye suke A kan cewar su tabbatar da in Allah ya kai mu ranar Asabar 18 ga wata, su zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, su zaɓi dukkanin 'yan majalisun da suke takara a kujerun majalisu daban-daban na jihar Kano, a samu kyakkyawar gwamnati ingantacciya, executive cikakkiya, a samu legislative arm shi ma cikakke, za a samu majalisa mai rinjaye cikakke wanda za mu samu damar inganta rayuwar jihar Kano baki ɗaya.
komai. To masu kallon mu, kun ji yadda muka kasance da tsohon shugaban jam'iyyar PDP, a tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano, kuma tsohon shugaban Kwankwasiya na jihar Kano baki ɗaya, wato Alhaji Hamisu Sa'ad Dogon Nama, wanda kowa ya san shi akan aƙidar Kwankwasiya kamar yadda na faɗa tun da farko, kuma yadda ma aka ji yadda ko a yana PDP yana sa jar hularsa domin aƙidarsa ce a ransa. In kuka biyo mu za mu yi masa wani short video da zai ɗan ƙara kira ga al'umma. Duba da yanayin lokaci, YouTube channel ɗin ne ba zai ɗauki abin da ake ɗauka ba, amma akwai abin faɗa da yawa a bakinsa. A madadina, zan ce a madadin shi jagoran namu na mazaɓata na ƙaramar hukuma ta kuma Alhaji Hamisu Sa'ad Dogon Nama da Alhaji Nasiru wato Abdullahi Dala, ni da na shirya kuma na gabatar, Naziru Goron Dutse, nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.